A'a, bari in kira maka ita.
Ashe kin fara hankali.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa?
Assalamu alaikum.
Ga abin da nake ƙauna.
Zinat, lafiya? Kin yi baƙo yana falo yana jiran ki.
Wane ne?
Ba kika sani rabin ranki mana, Jabir.
Ina da rabin rai. Rabin rai shine wanda na ba zuciya. Amma kin fi kowa sanin ko wane ne ai ko?
Rabin rai fa shine wanda ya baka zuciyarsa kai ma ka bashi zuciyarka, ba wai wanda ka bashi zuciyarka shi kuma bai baka tasa ba.
Rabin rai yana nufin wanda muka ba zuciya ko da ba mu samu komai ba. Soyayya tana nufin abin da za mu bayar ba abin da za mu samu ba.
Da ni ce ke, da tun na haƙura na je inda zan samu soyayya cikin sauƙi. Menene amfanin mu dinga bibiyar soyayya da ba za mu taɓa samu ba?
Ke, dalla ki je ki ce mata ina jiranta. Ya za a yi na zo ta ajiye na nan tun ɗazun ina jiranta? Da ke nake magana.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi.
Ya aka yi na ganki haka kamar mai ciwo?
Jabir, I'm not happy. Dan Allah ka yi haƙuri ka tafi wani lokacin sai mu magana.
Okay, you are not happy. Na sani, amma ya kamata ki sani cewa ni zan baki farin ciki.
Me kake so me? Ka fi so mu tattauna maganganu marasa amfani? Ba gwara ka bari sannan na samu nutsuwa ba sai mu yi maganganu masu amfani.
Amma ta ya kike tunanin zan tafi ba tare da na ci gaba da jin muryarki ba? Kada ki manta fa, ba na samun ki a waya.
Ni kaɗai na san halin da nake ciki. Ni kaɗai na san me yake damuna. Ita kanta wannan maganar da nake dole ce sa nake yi. Ka yi haƙuri. Ka bari in na samu nutsuwa sai mu yi magana.
Shikenan. Zan dawo. Amma kin sani cewa ba na samun wayarki. Kuma daga lokacin da na tafi baki canza ba, kin sani cewa ba zan samu farin ciki ba.
Sai mun haɗu.
Take care.
Burin masoyi.
Taɓi. San maso wani ƙoshin wahala.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Ba sai kin yi magana ba. Daga ganin yadda fuskar ki na tabbatar zaren sa'ar mu ya ƙara warwarewa. Faɗa min, me ya faru? Kunne na shirya jin duk abin da kike tare da shi.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Zarar sa'ar mu ya sake katsewa, amma zan yi ƙoƙari zan ƙulla mana wata sabuwa.
Me ya faru?
Kamar na kasa gano abin da mijin antina yake ɗauke da shi, wanda ya sa har idon ummanmu ya rufe, suke ganin za su iya min auren dole a dalilinsa.
Kin manta kin taɓa gaya min kin ce suna da kyakkyawar alaƙa da mahaifanki? So ina kyautata zaton ya kyautata ma yayarki ne lokacin da take da rai.
Yanzu har wannan abun ya isa dalili? A tunanina bai kai dalilin da zai sa sadaukar da farin ciki na saboda shi ba.
A tunanina da ya ce ya haƙura da ke su ma sun haƙura.
Ni ma abin da na zata kenan, amma kuma sai da na ga sun zauna sun nuna suna nan akan bakarsu.
So wataƙila ke tashi ce. Kan mai gaugawa mu shiga hurumin Allah. Duk abin da Ubangiji ya yanke a kanmu daidai ne, kan mu ja da ƙaddara.
Kamal, ba ja za mu yi da ƙaddara ba. So nake na canza ƙaddarar ta zama tamu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Amma ina gargaɗin ki, kada ki ƙoƙari ki bijire ma iyayenki a kaina.
Kai ka san ba zan taɓa aikata abu makamanciyar haka ba.
Na sani.
Ba kya tunanin kin yi ragon azanci idan kika lalata soyayyar da ke tsakaninki da Jabir?
Me zan ji tsoron rasawa bayan na rasa Nasir? Idan na rasa Nasir ban ga amfanin soyayya ba.
Duk da haka, abin da yake hannunki ya kamata ki riƙe kafin ki samu wanda kike buri.
Khairat, san da nake wa Nasir ba zan iya misalta shi da kowane so ba. Idan har na rasa yayi Nasir a cikin rayuwata, to ba zan iya karɓar wata soyayya Jabir ba.
Soyayya tana da amfani ko ma wace kala ce, ba a watsi da ita.
Ba wata amfani da soyayya za ta yi min matuƙar ba za ta bani tare da yayi Nasir a rayuwata ba.
Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Burin masoyi.
Kai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ranka daɗe, barka da aiki.
Ya barka dai.
Ranka daɗe, ka yi haƙuri, saƙon da ka sa a karɓo maka mun je mu sun ce ba su gama ba, amma in sun gama za a anso.
Karki damu, ba damuwa. Ni har na mance ma.
Ok, ranka daɗe, ba abin da za a yi maka?
Eh to, yanzu dai gaskiya babu abin da za a yi min, amma idan akwai abin da za a yi min ya taso zan sanar da ke.
Ok, to a huta lafiya.
Yawa.
Hello?
Hello? Na? A'a. Nan ƙofar gidanmu? To shikenan, 1 minute, ba ni 1 minute da ina zuwa yanzu yanzu. Kai. Wannan yarinyar ta iya taro mace wallahi. Ko me ya kawo ta ƙofar gidanmu yanzu? Ya kai kika biyo ni har gida?
Ka yi haƙuri, saboda na san ko da na kira ka gidanmu ba lallai ka samu zuwa ba, ni kuma ba zan iya jure rashin ganin ka ba.
Wai ke me yasa duk abin da zuciyarki ta raya miki kawai aikata shi kike yi, kina ganin hakan daidai ne?
Na san bai kamata in biyo ka har gida ba, amma ka yi haƙuri, duk hukuncin da ka yanke a kaina zan ɗauka.
To shikenan. Mu je in kai ki gida.
Me kike yi a nan ke kaɗai?
Ba komai, mama.
Basira.
Na'am.
Ina so ki saki jikinki. Ki karɓi Alhaji Salisu da hannu bibbiyu. Kin san mu iyayenki ne, ba za mu zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba.
Haka ne, mama. Na san ba za ku taɓa bani abin da zai cutar da ni ba.
Don Allah, ki saki jikinki, ki daina yawan tunani-tunanin nan.
Babu komai, mama. Na san komai nufi ne na Allah.
Haka yake. Na san biki taɓa zaton zai zama mijinki ba ko? To mu ma haka. Ikon Allah kenan. Shi kenan. Zan shiga daga ciki. Ke ma in kin gama ki shigo.
To shi kenan, mama.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Kin ce ina da kirki, sannan kuma kin ce ni mutum ne mai karamci.
Haka ne.
Ta yaya zan cika irin wannan karamcin idan har kika ci gaba da biyo ni har gida? Kin san abin da wannan abin zai haifar kuwa?
Ban san abin da zai haifar ba, Nasir. Amma idanuwa na sun rufe, bana iya gane komai.
Ya kamata ki buɗe idanunki. Kada ki aikata abin da zai wargazar da hatta gaisuwar da muke yi.
Nasir, babu abin da zaka gaya min in jiya baya. Kalaman da ka faɗa min jiya, su na kwana tunani, haka na wayi gari da kewarka.
Ruma, haƙuri zaki. Idan kika yi haƙuri, za ki samu wanda ya fi ni. Amma idan kika ce ba za ki yi haƙuri ba har sai mun yi soyayya, to gaskiya za mu rasa abin da bai kai soyayya ba.
Na yi kuskure, Nasir.
Ba damuwa, ina fatan ba za ki ƙara yin kuskure irin wannan ba.
Zan yi ƙoƙari, amma ban yi maka alƙawari ba.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Har zuwa yaushe So zai daina wahalar da ni haka? Mene wa so yake wahalar da ni haka? Yaushe Mina za ta fara sona?
Malam Jabir, na gaya maka Mina tana son ka. Saboda inda ba ta son ka ba za ta dinga sauraron ka ba.
Me amfanin kulawar da take nuna min in har ba za ta riƙa kallo na a matsayina na mahaɗin rayuwarta ba?
Ka ƙara haƙuri. Ita soyayya ba a mata garaje, rainanta ake yi. Har yanzu ina ga kamar lokaci bai riga ya yi ba da ya kamata ka girbe ta.
No. Har wani lokaci Mina take buƙata kafin ta gane cewa ni masoyinta ne na gaskiya?
Ka ƙara haƙuri. Lokacin yana gab da zuwa insha Allahu.
Idan har lokacin ya zo ban cimma burina ba, ina son ki tabbatar da cewa da ke zan yi kuka.
Insha Allahu ba ma za ka yi kuka da ni ba. Saboda na san ma Allah yadda za ka cimma burin naka.
Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Ruma, ki shiga gida ki haƙuri.
Haƙurin me kake bani? Ko so kake yi ka hana zuciyata son ka?
Ban isa ba. Ban isa in hana zuciyarki sona ba. Kawai dai ina baki haƙuri ne saboda ban ba zuciyarki abin da take so.
Babu komai, inda rabona wata rana za ka bani.
Ki faɗa abin da kike so. Kyauta ko kuma abin da yake siyar kyautan.
Yaushe ka fara tausayina?
Ba na son yawan tuhuma. Kawai ki faɗa min me kike so.
Babu abin da nake so daga gare ka. Matuƙar ba zan samu soyayyarka ba. Ba abin da nake buƙata daga gare ka.
Ki haƙuri Ruma. Ki shiga gida.
Yaushe za mu sake haɗuwa kenan?
Sai ran da Allah ya sake haɗa mu.
Shikenan, na gode.
Burin masoyi, burin masoyi,
A'a.
Umma?
Mamilos, aikin gyaran ɗakin da na sa kike nan sai yanzu kike yi?
Sai da fa na gama ɗaki yaya Nasir sannan na zo nan.
Wato sai da kika gama aikin yaya Nasir kafin kika zo nan. Ɗakin yaya Nasir ya fi nawa muhimmanci kenan ko?
Ba haka ba ne ba, ba na son ɓata masa ne.
Ni kina son ki ɓata mu? Eh?
A'a. Yanzu dai ki haƙuri. Kalli fa yadda ɗakin nan yayi kyau. Kalli gaban madubin nan duk na kwashe turarukan ki na goge su komai da komai. Yanzu ina abin turaren nan. Shi kaɗai ya rage yanzu.
Wannan ki duba cikin wardrobe. Sai da na gyara ɗakin yaya Nasir. Ya yi kyau. Don kin gama ki same ni a kicin.
Tam. Yawwa.
Alaikum.
Alaikum salam.
A'a. Wai me ake yi da waya ne na ga ana ta murmushi?
Wallahi na samu wani frame apps ne. So ina amfani da shi ina gyara hoton mu. Kin ga.
A'a. Na ga kin rubuta Allah sa alkhairi. Ina fatan dai ba postin zaki ba.
A'a. To menene ina yi posting? Ni fa bana tsoron in gaya wa kowa wanda nake so.
Mamlos, Kamar fa kina son ki wuce makaɗi da rawa, azarbaɓinki ya yi yawa.
Saboda na yi posting ɗin hotuna da yaya Nasir ɗin?
Idan komai yakan kama tsakanin ki ke da Yaya Nasir, babu wanda zai hana ki posting. Amma yanzu kin yi gaggawa.
Na yi gaggawa kuma. Ni ai na tunanin ma cewa zaki na yi latti. Tun yaushe yaya Nasir ya ce yana so na?
Kamar ya, kina nufin Yaya Nasir ya taɓa ce miki yana son ki? To amma yaushe Yaya Nasir ɗin ya taɓa faɗa miki yana son ki?
Ni na san ni ce wacce yaya Nasir zai aura. Shi sa with confidence nake yin komai. Saboda na san ai a gama ni ce matarsa.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Burin masoyi.
Saddam, ina ta sauraron ka ce za mu yi magana. Kuma a tunanin da na yi dai kana so mu tattauna a kan ɗan uwanka ne Nasir.
Haka ne. Abin da na lura shi ne kamar wata yarinya yake so, dalilin da sai faɗa halin da ke ciki kenan.
Ya faɗa maka ko wace ce?
To bai dai fito fili ya gaya min ba, amma ga dukkan alamu dai ina ganin kamar wannan yarinya ce baƙuwa da ta zo daga Abuja.
A'a. Mamulos, ‘yar wajen Alhaji nawa dai?
Ƙwarai kuwa ita.
To alhamdulillah, ai abu ya yi kyau. Ya yi kyau sosai wallahi. To amma shi menene zai tsaya yana nuku-nuku ga abu a gida maimakon ya yi magana a wuce wajen?
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Kai, to ya yi daidai. In haka ne zan yi magana da babanta. Na san ina faɗa mishi shi ma zai yi farin ciki.
Ƙwarai kuwa.
Sai a yi abin da duk ya dace kawai.
Haka ne.
Kai, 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 Allah dai ya daidaita tsakaninsu. Na yi farin ciki da wannan maganar sosai. Me ya faru?